David Mark ɗan jam'iyyar ADC ne? Yaushe ya alakanta kansa da jam'iyyar ADC? Baƙo zai zo ya kori ɗan gida, amma ni ba za mu yi mamaki ba. Saboda idan ka duba shekarun waɗannan mutanen, mutane ne waɗanda suka shiga shekarun ruɗewa. In ka kula, akwai wani dattijo a cikinsu, tsohon shugaban jam'iyyar APC, ya tashi yana ihu "APC, APC". To kaga wannan wani tuƙa da warwara ne. Wataƙila sun zo ne jam'iyyar ADC domin su yi kwangila su lalata mu kamar yadda suka lalata sauran jam'iyyu. To mutane ne waɗanda su a duniyansu sun nuna su waye su. Abun da muke faɗa kullum ya jawo wannan rigimar cece kuce shine rashin bin doka. To mun tafi kotu, kotu kuma ta ce kada a yi wannan abu har sai radda ƙaramar kotun da muka je ta yanke hukunci. Suka sake ɗaukaka ƙara. Wani abun mamaki, jiya muna gaban Supreme Court, amma suka ci gaba da gudanar da wannan taron nasu duk da kotu hukumar zaɓe ta ƙasa bata halarci wannan zaɓen ba, suka ce za su yi abin su. To wannan yana tabbatar maka da cewa mutanen nan sun nuna wa duniya cewa sun fi ƙarfin doka. Amma ni ba za mu yi mamaki ba, saboda idan ka duba shekarun waɗannan mutanen, mutane ne waɗanda suka shiga shekarun ruɗewa. In ka kula, akwai wani dattijo a cikin su, tsohon shugaban jam'iyyar APC, ya tashi yana ihu "APC, APC". To kaga wannan wani tuƙa da warwara ne. Wataƙila sun zo ne jam'iyyar ADC domin su yi kwangila su lalata mu kamar yadda suka lalata sauran jam'iyyu. Muna Allah wadai da irin halayen waɗannan dattawa, muna kuma jan hankalin 'ya'yansu su gaggauta kai su asibiti, domin in ba mutumin da ya shiga ɗimuwa ta za a yi ƙasar ka kana da doka ka ce kai ka fi ƙarfi ka bi dokar ƙasar ka, wane kuma wai kana so ka zo dawo bayan shekara 50 da ya wuce waɗannan mutanen su suke mulkan ƙasar nan, shekara 16 da ya wuce su suke cikin jam'iyyar PDP, shekara 8 da ya wuce suka zo su suka shiga APC suka yi mulki, yau sun duro jam'iyyar ADC, wai kuma a haka suna yaudarar talaka wai za su canja Najeriya. To su waye suka ɓata Najeriya?
Amma dai su suna cewar ba dole ba ne sai hukumar zaɓe ta halarci wannan zaɓe ba, hurumi ne na jam'iyya, kuma kotu ta hana su gudanar da wannan zaɓe ba.
To, duk duniya dai ta san suwaye masu jam'iyyar ADC. Har gobe waɗannan mutanen muna sake jaddadawa ba 'ya'yan jam'iyyar ADC ba ne, ba mu san da suka yi rijista da jam'iyyar ADC ba, sun mun gan su ne rana tsaka kawai sun alakanta kansu da jam'iyyar ADC. Abin da ya kai mu ga zuwa kotu, kotu ta ce su zo su faɗi yaushe suka shiga. Muna da constitution ɗinmu na jam'iyyar ADC ya ce idan za ka shiga jam'iyya sai ka tafi ward ɗinka ka je ka yi rijista, kuma dokar jam'iyyar mu ya ce sai ka yi shekara 2 a cikin jam'iyya sannan ka zo ka faɗi ƙudurinka za ka nemi wani takara, wani kujera. To wannan ya saba ka'idar mu, ba mu san da su ba.
Amma fa su suna cewar sun kore ka daga jam'iyyar nan, shi yasa David Mark ma ya fitar da takardar cewar kuna yi musu zagon ƙasa, don haka suka ce sun kore ka.
To sai ka duba abu da idon hankali ka ga David Mark ɗan jam'iyyar ADC ne? Yaushe ya alakanta kansa da jam'iyyar ADC? Baƙo zai zo ya kori ɗan gida. To shi yasa nake sake tabbatar muku da cewa mutanen nan sun shiga ɗimuwa. Za mu musu uzuri saboda shekarunsu, don wannan abun duk mutum mai hankali bai kamata ya saurari wannan rashin hankalin ba.
To amma wani zai iya cewar me zai hana ka bi su a ci gaba da tafiyar nan, tun daga shi cewar suna cewar sun fi ka hujjoji, sannan kuma gashi jam'iyyar an zaɓi shugabanni, me zai hana ba za ku bi su ku ci gaba da tafiya a tare ba?
To wannan jiya ma sun tafi Supreme Court, sun ce ba su yadda da hukuncin da hukumar Federal Court of Appeal ta yi ba. A jiyan ma a gaban Supreme Court ta kori karansu, har ta tsaurara ta hukumar Supreme Court, alƙalan manyan kotun Najeriya sun nuna ɓacin ransu akan irin halayen waɗannan mutane da irin yadda suka zo suka rikita cikin ƙasar Najeriya, wadda kuma ba su da gaskiya, sun gagara presenting duk wani hujja a gaban kotu. Ba yadda za a yi ka zo baka shiga jam'iyya ba ka ayyana kanka shugaban jam'iyya, kuma ka zo ka tsage kana faɗa da 'ya'yan jam'iyya na asali. Wannan ya saba constitution ɗinmu, ya saba doka. A dokance mu fa ba mu san mutanen nan ba, ba 'yan jam'iyya ba ne, ba mu san daga ina suka fito ba, sun lalata wasu jam'iyyunsu. Muna kira gare su, idan har da gaske za su yi jam'iyyar ADC, to a kai su asibiti su dawo hayyacinsu, su je su waɗe su su yanki katin jam'iyyar ADC, sannan su zo su mu yadda da a matsayin su, mu amince da su a matsayin 'ya'yan jam'iyya.